Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Muna ba 'yan uwa haƙuri dangane da matsala na murya da muka samu, amma ba mu san yanzu ko 'yan uwa suna sauraron mu ba insha Allah tabaraka wa ta'ala. Saƙo ne zuwa ga wanda ya kira ni da ɗan uwa, to ni ma bari in kira shi da ɗan uwa, wanda shine a Ahmad Tijjani Al-Azhari. Ban yi niyan kama suna ba, amma tunda dai har ya kama suna ba laifi ba ne a kama sunansa. Ɗazu da safe na yi wasu maganganu dangane da abin da ya shafi irin matafiyarsa da irin manhajinsa da yadda yake a kallon shehunan ɗariƙa da kuma yadda yake samun wururi da kansa da jin su'urin cewa lallai yana ganin cewa shi ya fi wani, ya fi suwa ne, ya fi suwa ne, ya fi suwa ne. Ilmin sa abin da ya je yake ganin yayi yana ruɗansa. So bayan na yi wannan magana, an turo min wani maganarsa da ya yi, maganar nan tasa da yi na 'yan mintuna, na saurare ta daga farko har ƙarshe. To amma kafin nan, daga ɗazu zuwa yanzu na samu kira daga Masar, daga kuma Jami'atul Azhar ɗin, wanda na samu kira sun aƙalla sun kai na mutum 10, aƙalla sun kai na mutum 10. Bayan haka, ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu a wannan ƙasa, wanda alhamdulillah Allah ya saka masa da alkhairi, ɗazu ya kira ni ya yi min magana. Abinda na fahimta shine yana da kyakkyawan zato wa shi wannan bawan Allah da ake magana a kansa, tare da cewan ya nuna mun bai da wani alaƙa da mu'amala da shi ta kusa ko ta nesa sosai, bai da wani mu'amala mai ƙarfi sosai da shi, amma dai yana mai kyakkyawan zato. To wataƙila rashin mu'amalarsa da shi ya sa bai san abin da mu muka sani a kansa ba. Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma gini da maganar da ya yi ɗin nan, Allah ya saka masa da alkhairi, shi ya bani dama na ce to zan fito, zan yi masa magana da harshe ƙila ya zama cikin laɗafa, amma bisa ga adatan ga wanda suka sanni, duk lokacin da abu ya shafi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ko ya shafi ɗariƙar Shehu Tijjani, na ga ana neman a kawo mata hari, harin nan sawa'un na ciki ne ko na waje, ban fiye kawar da kai a kai ba. Allah ya sani bani da haƙuri a wannan ɓangaren. Ko ka yi waye, in dai zaka zo ka yi wa almajiran Shehu Tijjani zagon ƙasa, kai wa ɗariƙar Tijjaniya bumburutu, to wannan dole za a fito a bayyana haƙiƙar ka domin mutane su guje ka. To alhamdulillahi, abin da na gani wanda shi wannan bawan Allah ya ɗazu, daga cikin maganganunsa zan ɗan tattaɓa wasu ɓangarori. Magana ta farko wanda nake son in yi magana a kai shine ya yi batun hiƙidi. Ina da hiƙidi a kansa, ina jin haushinsa, ina mai hasada. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abu ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya warkar da ni daga gare shi. Dama kakan yi wa mutum hassada ne ko ka yi mai hiƙidi akan wani abu da yake Allah ya azurta shi da shi, wanda kai Allah bai azurta ka da wannan abun ba. Naga cewan kai ba littafi ka iya, akwai littafin da aka iya buɗe aka karanta ne wanda Abul Fati ba zai iya karantawa shi ba, ba zai iya gane shi ba, ballantana a yi maka hikidi akai. Abu na biyu, kai ba mai kuɗi ba, ballantana a ce akan kuɗi zan maka hasada. Abu na uku, ba wani kake da shi ba ko wasu mutane ko wasu jama'a wanda alhamdulillah wanda ni bani da wannan jama'a, to akan me zan maka hasada? Ka cire wannan batun hikidi a cikin zuciyarka. Magana ce guda ɗaya ta gaskiya ake faɗa. In za ka yi gyara ka fito a sifarka, ka yi gyara ka fito a sifanka, amma babu wani batun hikidi, babu wani batun cira wannan, babu wani batun hikidi. Magana ta biyu, ka ce ina da contact ɗinka ban neme ka ba. Eh, gaskiya ne, ina da contact ɗinka ban neme ka ba, amma kuma ka fito ka gaya wa duniya ce wanda ka zo Bauchi har ka zo ziyara wajenmu, shin an tattauna wasu mas'aloli makamantan irin wannan da mu da kai da ɗan uwa Shehu Muhammad Nasir mun tattauna ko ba mu tattauna ba? Mun tattauna. Abin da ya kamata a gaya maka an gaya maka. To sannan kuma abin nan da ka fito cewa na ce kayi ridda, ni ban ce kayi ridda ba. Na ce akwai ra'iha ta ridda a cikin magananka, kuma da gaske ne, ka je ka ga me ka rubuta, akwai ra'iha ta ridda ƙarara a cikin wannan abin. Ya kamata ka san da wannan. To amma a gurguje ina rarrasan zukatan yan uwa, musamman yan uwa yan ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Na san akwai waɗanda ƙila suna mai kyakkyawan zato, kuma yana da kyau, zannu bil mu'minina khaira, suna mai kyakkyawan zato, amma fa kyakkyawan zaton a bisa rashin sanin shi waye. Da sun san shi waye, da wannan zaton da suke mai da tuni sun ajiye shi. To ina rarrasan su, abin da suke tsoro ba shi za su ji ba. Ba zan faɗa masa ba, ba zan ya galgala shi sosai ba, har sai in ya nemi ya ja zaren abin tukunna. To a nan kila zai ga ka tafi da ba zai iya tare ta ba. To amma abin da nake so shine Ga waɗansu abubuwa kamar haka wanda ka riga ka hutar da mu cewa in kun ji maganarsa, abu na farko ya ce shi da yawa daga cikin mas'alolin Tijjaniya, wannan mas'alolin ba a gudanar da su akan ilimi, shi bai ma yadda da waɗannan abubuwan ba. To alhamdulillah, ka hutar da mu. Da tun farko fitowa ka yi misali ka ce kai ga aƙidarka, ga manhajinka, to ba za a tsaya ana wannan dogon ce in ce din ba. Amma kasantuwarka ka ce kai ba Tijjani ne, sannan abubuwan da Tijjaniya suka ginu a kai asasinsu sai kuma ka bi ka sare, in an yaka ba wa Tijjaniya adalci ba. A duba wannan abin da kyau. Abu na gaba, cewan babansa, in kun ji ya faɗa, ya ce babansa mutashaddidi ne ƙwarai a cikin Tijjaniya, gidansu ma suna kan wani abubuwa na rashin ilimi wanda shi bai yarda da su ba. To kun ji, gidansu babansa mutashaddidi ne. To amma abin da nake so in faɗa a nan shine, ya yi magana ɗazu wanda ni Allah ya gani duk cikin maganganu na ban zage shi ba, amma shi ya zage ni, ya zagi iyayena. Ya ce ai Ibnu Taymiyya ya fi ni, ya fi iyayena, ya fi iyayen iyayena, ba mu ma kai ƙurar takalmin Ibnu Taymiyya ba. Almajirin Shehu Tijjani ya gaya wa ɗan uwansa ba Tijjani haka akan Ibnu Taymiyya, sunanka almajirin Shehu Tijjani. To alhamdulillah, ni da duk zaton da nake mai na ɗauka mutumin Yobe ne. To amma daga cikin mutanen da suka kikkira ni sai suka ce ai ba mutumin Yobe ba ne, mutumin Zaria ne. Har aka gaya min sunan mahaifinsa, wanda mahaifinsa alhamdulillah ba Tijjani ne, salihin mutum nagari. To saƙon da nake so in baka ni kuma ka ji, wallahi tallahi mahaifinkan nan wanda almajirin Shehu Tijjani har ake mai laƙabi da mai roman zikiri, haka ake wa mahaifinsa laƙabi mai roman zikiri saboda yawan ambatan Allah da la ilaha illallah. Wallahi tallahi batijjani ɗaya, batijjani almajirin Shehu Tijjani guda ɗaya muridi sadiki, ya fi min Ibnu Taymiyya da iyayen Ibnu Taymiyya da kakanninsa da zuriyarsa na da da na yanzu har ila yawmil qiyamati kaf ɗinsu. Mahaifin nan naka dai wanda kake cewa mutashaddidin nan, a gurina wallahi tallahi ya fi Ibnu Taymiyya, ya fi tarukucen ɗaruruwan irinsu Ibnu Taymiyya. Wannan mahaifin naka ba dan komai ba saboda alaƙarsa da la ilaha illallah, saboda alaƙarsa da Shehu Tijjani, saboda alaƙarsa da Annabi. Da haka ina ƙaunansa fiye da yadda nake ƙaunan Ibnu Taymiyya. Haka duk wani almajirin Shehu Tijjani, wannan babu shakka ya fi min Ibnu Taymiyya akan haka. Da haka kai cewan kana ganin Ibnu Taymiyya ya fi kaza, wannan mas'alar kace kai ta shafa. Sannan batu na gaba, abin da ya shafi wanda nake son ba zan yi dogon jawabi akan su ba, akwai gurin da nake so na dire a taƙaice, shine abin da ya shafi mas'ala ta ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun san da yake dama na gaya muku yanzu jawaban da na yi ɗazu minti 7 ne, amma sai ya zamanto mai hayaki ya sa shi ya yi ta atishawa sai da ya bayyana a suratul haqiqiyya, ya bayyana ga surar sanan ƙarara. Domin in kun ji abin da ya faɗa mas'alar ru'uya, wanda abin tausayi, abin tausayi, azhar ɗin da kake intima'i da ita a ce wai ɗan azhar ɗin wanda ya je azhar, ga malamai azhar ɗin suna tafiya akan irin milwalin da ba akai kake tafiya ba, batun mas'alan ganin manzon Allah ya qazatan sallallahu alaihi wasallam. Wannan mas'alan yana inkarin cewan Shehu Tijjani ya ga manzon Allah ya qazatan, wai sai ya ce sai dai a tabbatar masa ta babi na karama ba ta babin ilimi ba. Ya rajul ittaqillah, na raina ka ƙwarai da gaske. Ɗayan biyu, imma karatun da kaje kai shan shayi kai ko da aka maka baka gane ba, wannan dole ne kawai. Amma karama da kake magana, ai karama in an yi sama za a ce mu'ujiza, in an yi ƙasa za a ce karama na abin da ya shafi waliyai. Abu ne wanda ilimi ne ya tabbatar da karama, ko kuma haka kawai hankali shine yake tabbatar da karama. Ka ce wai ba wanda zai iya tabbatar da ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ilmance. Kuma abin da zai baku mamaki, wai sai ya ce shi bai ce zai gamsar da kowa ba, kuma ba wanda ya isa ya gamsar da shi a ilmance. Kaga nan ma abin da ya faru, kaga ka faɗi. Ɗalibin ilimi ba zai yi haka ba. Ba wanda zai gamsar da kai a ilmance, ma'ana ilimin ka ka zamanto ka yi ihada da komai fa kenan. Shine ma'anan maganan ka. In baka ihada da komai ba, labudda ka ba da majali wa waɗanda kila suna da ilimin da Allah ya ba su, kai baka da shi, su haska maka in gaskiya kake nema, in ka gani ka ɗauka. Sannan kuma a duba masail ɗin da duk wannan bawan Allah yake inkari, za ku ga masail ne wanda ya haɗa wahabiyawa suke wa Shehu Tijjani da Tijjanawa inkari. Sannan ka zo ka rusa mas'alar ciwon Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya ga manzon Allah ya ƙazatan, me ka rusa? Ɗariƙa kwatsam Ɗora mata gatari ka rusa ta. Kun ga sare sari kenan. Domin me? Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yayi ɗariƙu da yawa. Ya aka yi bar wannan ɗariƙun? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Shehu Tijjani: da an ka auradal mashayikhi fa ana shaykhuka wa murabbi. Manzo Allah ya gaya wa Shehu Tijjani, yace ajiye wuridan sauran waɗanda kake yi, ka zo ni ne shehinka, ni ne murabbinka. Manzo Allah ya lakkana wa Shehu Tijjani ɗariƙar Tijjaniya. To sai ka zo ka ce ƙarya ne, Shehu Tijjani bai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ya kazatan. Wannan abun ba za a iya tabbatar da shi a ilmance ba. Ma'ana ka ga ɗariƙar gaba ɗaya ya rusa ta. Sannan kuma ku lura, ba da Abul Fati yake faɗa ba, saboda me? Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya ce ya ga annabi. Ma'ana a gurin shi Malam Ahmad Tijjani Al-Azhari yanzu Shehu Tijjani bai tabbatar da ganin manzon Allah a ilmance ba, a babun karama ne. Shehu Ibrahim da ya ce ya ga annabi, laqitu rasulallahi jahran wa yaqzatan, in ji Shehu Ibrahim, na haɗu da manzon Allah a fili a faɗake. Shi ma Shehu Ibrahim ba da ilimi ya tabbatar da ganin manzon Allah ba wajen Ahmad Tijjani Al-Azhari. Sannan irin su al-Imam Suyuti, wanda ga makabartan su, kabarin su a cikin garin Misra din yanzu maganar da ake yi, wanda suka rubuta littattafai akan ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da malamai shehunnan Azhar ɗin. Akwai shehi na Azhar guda wanda hirar tana nan an sa shi, mu mun je jami'a a riƙiya Azhar. Duk matsayin da yadda kake jin azhariyancinka da ganin cewa kai dan Azhar ne, ka kai wanda ya riƙe mukamin Shehul Azhar? Baka kai shi ba. Amma shi ma yace ya ga manzon Allah, har ya rantsi ido da ido yace ya ga manzon Allah. Al-Imam Mutawalli Sharawi, wanda a cikin ƙasar Misra in ka faɗe shi wanda alami ne kawai, in an ambace shi an san shi, ya ga manzon Allah ƙuru da ƙuru, ya tabbatar da wannan. Waɗannan a wajenka duk ba da ilimi suka tabbatar da ganin manzo Allah ba. Sako ƙasa ƙasa, su Maulan Musharu Ibrahim Salih radiyallahu ta'ala anhu, irin su Maulan Musharu Usman Bauchi, irin su har a zo kan Maulana Professor Ibrahim Makari wanda har rubutu yayi akai. Waɗannan dukkan su a wajen Ahmad Tijjani Al-Azhari ba su isa su tabbatar da ganin manzon Allah a ilmance ba. Malami gidirifi, shehi, jagora wanda zai tabbatar shine Ahmad Tijjani Al-Azhari a babun karama. Kai ka ce karaman nan ba wani abu bane. To karama, in zaka yi ta'arifin karama, me ya bayyana maka karama? Ka ce Alqur'ani, ka ce sunnar manzo Allah. To su ilimi ne ko ba ilimi bane? Ilimi ne. To me ka zo kana cewa mutane sai dai a tabbatar a babun karama? Dama waye ce ba karama bane? Karama ce mana ganin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Akwai ma ita ce azamul karamati, ba ma karamar da ya kai ta. Amma me ya tabbatar da ita? Ilimi ne ya tabbatar da ita. Kai kuma ka zo ka ce a ilmance ba za a tabbatar ba. Hutar da kanka, hutar da kanka, karka walar da kanka. Fito ka ce baka yi imani da ɗariƙar Tijjaniya ba, ba ruwanka da ita, ba ruwanka da ita. Mahaifinka muna masa addu'a, muridi sadiki cikakke, Allah ya saka masa da alkhairi. Amma abin da nake kallo, in na kalle ka sai in ce fa subhanallazi akhrajal mayyita min alhayy. Tsarki ya tabbata ubangijin da ya fitar daga matacce, ya fitar da matacce daga cikin rayayyi. Kuma abun mamaki ne da ka zo kana cewa mahaifina Tijjaniya yake yi, gidanmu gidan Tijjanawa ne. Ka kai Ahmad Bamba, Dr. Ahmad Bamba biyu ke, babansa shi ma ba Tijjani ne, gidansu Tijjanawa ne. Malamai da yawa waɗanda suke gidansu Tijjanawa ne amma sun koma wahabiyanci. Ba kai ne farau ba, ballantana ka zo ka ce kai gashi kaza kaza kaza. To abinda muke baka shawara da sigan nasiha, ka bullo da kanka, ka bayyana aƙidarka. Ba wanda zai kyare ka, ba wanda zai hancane ka, ba wanda zai zage ka. Amma lumbu-lumbu almajiran Shehu Tijjani, wannan abun kuma zalunci ne, wannan abun kuskure ne. Abin da yasa nake wannan, muna yi da laɗafa. Babban tirela ne da na maka yawa, zaka sha mamaki. Wannan kwalin naka ba yanda zai kai ka, in an ritsa ka zaka raina kanka, ido zai raina fata. Kiyaye sosai, ka ba a hankali, ka tafi a hankali, kai aƙidar da ka ga dama, amma kar a dinga sari kafafun almajiran Shehu Tijjani. Wannan shawara ce muke bayarwa. Sannan kuma wannan abin da nake magana, yan uwa da dama waɗansu wanda sun riga shi zuwa Azhar ɗin, yanzu maganar da muke muku akwai magana biyu ga wasu da katara su biyu wanda yanzu maganar da nake yi suna nan, sun san shi Azhar ɗin, sun zauna sun kuma tabbatar da aƙida. Ɗazu daga Azhar ɗin wasu yanda na faɗa mutane sun kai 10 waɗanda suka kira suka bayyana cewa irin wannan hatsarin da yake ciki. In za ka yi salafiyancin ka yi salafiyancin ka, dan Allah, dan Allah muna roƙon arziki, dan Allah. Sannan kuma ka ce wai na fito na yi kaza, na yi kaza, na ci mutuncin ka, ƙarya ne. Ni ban ci mutuncin ka ba, ban ci mutuncin ka ba. Magana ce ta gaskiya na bayyana. Magana ta ƙarshe wanda da ita nake so zan rufe.
Abin da ya shafi mas'alar Ibn Taymiyyah. To, abin da nake so in gaya maka shine dama tun zuwanka da muka haɗu na ji wannan ra'ihar a tattare da kai, kuma Allah ya gani ba haka kawai da zalunci da ƙiyayya ya sa na fito ne maka wannan maganar ba. Yanda ka faɗa ka ce kai ba shehi ne a Tijjaniya ba, kai ba muridi ba ne, a sa ka a babun masoyi, to shikenan mu barka a nan. Da abin da ya shafi matsalar Tijjaniya mu ajiye ta gefe. Amma na san duk wannan abin da dama da kake da meye da sauransu, mas'ala ce ta abin da muka ɗauko na abin da ya shafi batun Ibn Taymiyyah, yanda aka sa shi gaba, aka sa shi a gaba wannan kwanakin. Cewan Ibn Taymiyyah baƙin mujassimi ne, Ibn Taymiyyah baƙin nasibi ne. Wannan abin shi yake damun ka, shi yake ƙuntata maka. Su waɗanda suke ganin an kawo ka Azhar suna ganin za ka iya yin wani abu ko za ka yi tasiri cikin society da aka riƙe Ibn Taymiyyah. To abin da nake so in baka shawara, ka lura, kai karatun ta nutsu daga su waɗanda suka fito suka yadda su ne almajiran Ibn Taymiyyah ɗin na gaskiya, su ne Wahabiyawa, wanda daga cikinsu akwai wanda ake cewa mufti, ya kai mukamin mufti a cikinsu, amma ga shi an zo za a yi muƙabala da shi, ya zo ya tabbatar da rashin cewan Ibn Taymiyyah ba mujassimi ba ne, ya gudu fau fau fau. Ana neman malaman su a Najeriya sun gudu. Duk yanda ka kurɓi madarar wahabiyancin baka kai su ba in ka kurɓa. To abin da nake so in ba da shawara, wannan mas'alar ta Ibn Taymiyyah mas'ala ce mai sauƙi. Yanda kake faɗa za a zauna da kai, za a zauna ba matsala. Ina da Ibn Taymiyyah zaka ba kariya, Ibn Taymiyyah zaka ba kariya, ba damuwa, za a iya zama da kai, amma da sharaɗi. Na yi halka sama da 30 akan abin da ya shafi Ibn Taymiyyah. Ɗauko waɗannan halƙoƙin ɗaya bayan ɗaya ka warware su. Ka ɗauko waɗannan halƙoƙin ɗaya bayan ɗaya ka yi musu raddi, domin in ga mustawanka, in ga me za ka iya takawa. Ba batun zagi, ba batun cin mutunci, abin da yake abu ne guda ɗaya. Mu abin da muka karanta a littattafan Ibn Taymiyyah, na farko dai mun ɗauko ne mun karanta, fito ka ce babu. Abu na farko kenan, fito ka ce babu. Abu na biyu, ka tabbatar da cewa in mun karanta ka ce ba mu karanta daidai ba, ba mu gane ba. Ka yi raddin halƙoƙin. To kaga nan na fahimci cewa kai ne jarimi babba daga cikin almajiran Ibn Taymiyyah, zaka iya bashi kariya. Wannan shine maganar da ake yi a taƙaice. Daga ƙarshe, wannan zan saurara in ji meye za ka yi akan Ibn Taymiyyah. Ina nasiha wa kaina, ina maka nasiha. Mu ji tsoron Allah, da abin da kai itikadi da shi ka bayyana, ba laifi ba ne. Amma kar ka dinga cewa kai batijjani ne kuma kana zaluntar Tijjanawa, kana farautan su, kana sace su ta ƙasa. Wannan abin kuskure ne. Don haka dan Allah, dan Allah muna ba da wannan nasiha zuwa gare ka, da abin da ka yadda da shi to ka fito ka bayyana shi, wanda baka yadda da shi ba kuma kalas shikenan, ba sai ka yi cin mutunci ba, sai ka dinga yin abu a lumbulim ba, a ɓoye a ɓoye. Irin wannan salon bai da amfani. Abin da yasa nake magana cikin laɗafa irin haka, na faɗa daga cikin malamai na sun kira ni, sun yi magana, sun ce da Allah wannan abubuwan da saura da kaza da kaza, suna ganin a san yadda za a daidaita shi. To amma mutum ne ni wanda in an taɓa Shehu Tijjani ko almajiran Shehu Tijjani za a zo a ha'ince su, ba na shiru akan irin waɗannan abubuwan. Wannan shine maganar da nake yi. Allah ya sa kuma ka fahimce ni, ka fahimci me ake ciki. Amma dai daga ƙarshe, tarkizi guri dama na sani duk mushkila ina Ibn Taymiyyah ne, to je ka ɗauko ka kare Ibn Taymiyyah. Karatuttuka da aka yi, ɗauko ka daddanna ka ce ƙarya aka yi wa Ibn Taymiyyah, gurin da aka kawo babu, abin da aka faɗa sharri aka yi masa, kare kare. Wannan shine kawai magana insha Allah. Sannan ina da ɗayan amfani da wannan dama, ina bawa ƴan uwa waɗanda suke intimai ga Shehu Tijjani haƙuri, waɗanda ƙila su ba su san abin da mu muka sani a kansa ba, muna ba su haƙuri, domin masoya da yawa ɗazu sun kikkira ni, masoya da yawa ɗazu sun kikkira ni, hankalinsu a tashe. To su yi haƙuri, matsala ce ta wanda abin da muka faɗa ba sharri ba ƙage. Yanzu ai kun ga ya fito ya bayyana muku guda biyu daga cikin aƙidinsa, kuma muna nan sauran ma zai bayyana muku. Ya bayyana cewa shi bai yadda a ilmance an ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba, wai sai dai a karama. Wannan zilliya ba inda zai kai ka, ka gyara dan Allah, ka gyara dan Allah, ba inda zai kai ka. Sannan kuma batun cewa Ibnu Taymiyyah, to kun ji abin da ya faɗa, kun ji abin da ya faɗa akan Ibnu Taymiyyah da batun Shehu Tijjani ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Masail ɗin da yake inkarin suna nan da yawa, amma sai in ya motsa har wasu daga cikin rubuce-rubucensa mun ce a turo mana, za mu haska wa duniya mu ce su gani, ba sharri ba ƙage. Allah ya dafa mana. In zaka fito kawai ka kare Ibn Taymiyyah, fito ka kare shi, shine kawai magana. Mun san fushin da kake yi kenan. Allah ya datar da mu.
Albarka Annabi alaihi salatu wassalam. Sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum. An kammala.